Shagon ɗan Jamilu. To, ga dambe nan an riga an taka wannan dambe inda aka raba rana tsakanin Shagon Jamilu da Shagon Ɗanladi. Shagon Jamilu daga ɓangaren arewa, Shagon Ɗanladi daga ɓangaren Gurmada. Wannan dambe ga nan an taka da targaɗe karaya, Allah kare faɗuwa ga koda irin ta 'yan bori sai Allah kawo ta. Shagon Ɗanladi, Shagon Kamala.
Ai wanda ya faɗi shi a yaro. Ga dambe nan ana fafata. Shagon Sojan Kyallu shi ne daga ɓangaren Gurmada. Shaduka, ka riga ka dawo ba. To, ba riko, ba riko, ba kokowa. Damben ku ba kokowa. Kai da kamara. Alamai.
Ba da kwana irin ta yan bori ce Allah kawo ta koda zaman mutu doya. Da haka wannan nan mai gana an riga an dawo yaran nan. Faɗa suke da gamji da haka. Sai dai fata Allah ba mai rabo sa'a. Wannan dambe, dambe ne na biyan 'yan kallo. Wani ya riga wani, wani ya riga wani. Dambe da kari shine dambe. Idan za ka shiga, shiga da karin ka. Ko da ba ko da karin ne zai ma amfani. Wani ya riga wani, lokaci na tafiya, gari na ruwa ne. Gari na ruwa ne, wani ya riga wani. Kalu inna lillahi. Wannan dambe kowa na neman sa'ar kowa ne, don haka ba a san mace to ba sai na ya kare. Sai dai mai fata Allah ba mai rabon sa'a, dan mace ne ciki ba a san abin da za ta haihuwa ba. Daga wannan dambe kuma akwai damben su ɗan daba daga yi, sai kuma yamma idan Allah ya kai mu. Damben su ɗan daba shine final. Da kamar a gaban duk wanda ya samu sa'a wani ya buge, ko duk wanda ya buge zagayawa za mu yi. Da kamar ba kokowa, ba kokowa. Hannun shi ya motsa.